Wa ya san gobe? Babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Baby nake son in je na gani. Ban amince ba, ya faɗi kansa tsaye. Ɗinɗin ya katse wayar. Wani hawayen takaici ne ya silmiyo mata. Ta yi wurgi da wayar kujerar gefenta, cikin takaici ta figi motar sai gida. Danja na tsaye da su tana ganin wani saurayi da ke gefen tata motar yacce ya zuba mata ido. Da alama yana mamakin mai ya sanya ta kuka ne. Ta kawar da kanta gefe cikin zuciyarta tana ayyana, in ban da babu kyau fita babu izini tabbas da sai ta yi wucewarta gidan Farida, sai dai Aliyu ya yi tsirenta. Ta share hawayen sanda Danja ta sake su ta sake figar motar. Tana kallon yacce saurayin ke sa mata sigina yana son tsaida ta. Ta yi banza da shi ta ƙara wa motar ta gudu. Ita kanta bata san ta yi gudu haka ba sai da ta iso gida. Agogon wayarta ya harba ta ga 'yan daƙiƙun mintocin da suka kawo ta gida. Tana ƙoƙarin shiga gidan ne bayan mai jire bakin ƙaton gate ɗin gidan ya ɗage mata ƙofa ta soma shiga ta ji wani hon ɗin. Ta gilas ta hango motar Samira ce, wacce take cin ubanta da hawa. Ta tabbatar da motar mutum ce da tuni ta daɗe da guduwa. Ba Samiran ba, hatta ƙawayenta sai su zo su ari motar su wuni cur suna cin ubanta, ko a daddake mata ita su kuma dawo su yasar mata ita, ita ce mai kuɗin banza, ta gyaro ta zuba musu mai, gobe su dawo su sake ara, ita kuma ba lissafi ta ba su saboda tsabar neman suna irin na Samira. Shi ya sa ta yi nacin Aliyu ya canza mata mota, ƙememe ya yi biris da ita don yana sane da abin da take yi wa tatan. Ta ajiye motar a parking space ta kashe tata ta ɗauke idanuwanta daga kan su Samira. Zuciyarta na tir da irin halayen mutanen da Samiran ke mu'amala da su. Haka nan koyaushe za ka gan su cikin shiga ta banza da rashin ɗa'a. Yanzun ma ƙawayenta ne su uku ta ɗauko a cikin motar, kowacce kuma cikin shigar tasu dai ta ɗabi'ar da suka ɗora wa kansu. Tana jin shewarsu sanda take rufe motarta, kasancewar suna bayanta ne tsaye jikin motar Samiran, su ba su shige ba, haka nan ba su koma cikin motar ba. Sun saba yi mata haka tun ba yau ba. Kula su ne sam ba ta taɓa yi ba, don ba ta kallon su ma a matsayin cikakkun masu hankali. Tana ganin idan ta kula su ma tamkar ta ba su wata martaba da daraja ne. Kallon tsiya ma ba su ishe ta ba, bare su sa ran wataran za su samu na arziki. Bare Fadilan dama miskilar kanta ce, sai ka gama cin kashinka a gabanta idan ba ta ga dama ba, ƙuda ba za ta kore maka ba. Kamar koyaushe, yau ma har ta ba wa banza ajiyarsu ta yi gaba abinta. Maganar da ta jiyo suna faɗa ita ta sanya ta dawowa da baya. Ta tabbatar ya zama dole yau ta yi wa tufkar hanci, bare yacce take cikin takaicin hana ta zuwa gidan Farida da Aliyu ya yi. Shewa suka yi sanda take yin gaban sannan ɗaya daga cikinsu ta ce, "Badi'a," sunan ɗaya daga cikinsu ta kama, "sai ki dinga fakewa da fita aiki ana yawo a kwararo." Da baya ta dawo sannan ta fuskance su. Duban su ta yi ɗaya bayan ɗaya up and down ta saki wata 'yar siririyar dariya ta ce, "Ai karuwanci iyawa ne kuma karɓa-karɓa ce. Wata hajar sai ta ƙaraci zamanta a kasuwa ta sha ƙura ta yi futu-futu, kullum kuma sai an fito da ita an kasa, amma sai ki ga ko kallonta al'umma ba su yi, bare su buƙaci siya. Kin ga kenan inda wani ya yi rawa aka ba shi kuɗi wani idan ya je ya yi ɗan banzan duka zai ci." Ta sake watsa musu kallon raini sannan ta ɗora, "Ku ba abokan yi na ba ne don ban haɗa sabga da ku ba. Wannan," ta nuna Samira da key ɗin mota da ke hannunta, "ita ce abokiyar yina. Ita ɗin ma za ta gaya muku inuwarta ba ta ishe ni kallo ba, bare zahirinta. Amma, well, zan ba ku shawara guda ɗaya, haɗe da gargaɗi mai kama da jan kunne. Shawara ta farko ita ce ku rufa wa kanku asiri ku samu ku raba jikinku a ɗakin aure kafin a rasa mai kwasar ragowarku. Au, I'm sorry na manta, yanzun ma fa hakan ce ta faru da ku shi ya sa kuke gararamba da yawon kwaɗayi da maula a gidajen matan wasu. And gargaɗi na gaba shi ne kada wacce ta sake buɗe ruɓaɓɓen bakinta da niyyar shiga gonata, don ni kam duk cikinku babu wacce ta yi isar da zan shiga gonarta, saboda haka ni ma a kiyaye shiga tawa gonar. Ta kama kunnenta ɗaya da hannunta ta ce, "Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira." Ta saki hannunta ta juya da niyyar shigewa dukkaninsu sun yi mutuwar tsaye, don ba su taɓa tsammanin ta iya magana haka ba, a yacce Samira ke ba su labarinta. Samiran ce ta yi yunƙurin nuna jarumtarsu ta sha gabanta, ta kama ƙugu tana cewa, "Ke ƙaramar 'yar iska mu kike nufin za ki yi wa rashin mutunci?
Murmushi Fadila ta yi ta ce, "A'a, sanin kanki ne ni fa ban iya hayagaga ba, ke za ki fara bai wa wanda bai sani ba labari." "To kuwa a kan waɗancan shashashun ba zan fara ba." Ta kewaye ta ta yi wucewarta, tana jiyo su suna ci gaba da kuri da cika baki kala-kala a kanta, har suka wuce sashin Samira. Cikin ranta take faɗin Allah ya ba wa ɗaya daga cikinsu sa'a, ta ce za ta biyo ta ta ga yacce ake rashin albarka. Wanka ta yi don ta ji sanyin zuciyarta. Tuni ta watsar da batun su Samira don ba su gabanta, hasali ma ba ta ɗauke su wani abu ba. Don ta san baya ga tsabar jahilci da ke damun su, rashin tarbiyya na bibiyar rayuwarsu. Tana mamakin tsarin rayuwa irin tasu, sam ba su damu da yanayin da rayuwarsu ke gudana ba. Falo ta dawo ta haɗa yoghurt mai sanyi da fura ta dama, ta koma saman kujera tana ɗiba da cokali a hankali tana sha, zuciyarta sam ba ta gidan. Kira ne na Anty Hafiza ya soma shigowa wayarta, tana neman Farida ne ta yi ta kiran wayarta busy, shi ne ta kira ko suna tare ta ba wa Faridan. Nan da nan ta taɓo mata Miki, ba su gama sallama ba ta kashe wayar, don ba ta son ta ji kukan da ya ƙwace mata. Kamar kuwa haɗin baki 'yan uwa ke kiranta suna cewa ita za su yi wa barka ita ce uwar 'ya. Hakan ya raunana zuciyarta sosai ta sha kuka. Sista Faridan ta guda amma wai a hana ta ganin 'yarsu. Har magariba jikinta a mace yake. Sai sannan ta tuna ba ta kira Umminta ta mata barka ba. Jin muryar Ummin bayan ta ɗaga sai ya karyar mata da zuciya, kuka ta saki. A tsorace Ummin ta ce, "Miye haka, lafiyarki kuwa?" Cikin kukan ta ce, "Ummi ya hana ni zuwa, ya hana ni in je in ga Baby Ummi." Ummin ta saki ajiyar zuciya sannan ta ja tsaki. "Wallahi har kin tayar min da hankali. Na zaci wani abu ne ya faru ko ya same ki." Ta sake marairaicewa cikin muryar kuka ta ce, "Ummi wani abu ne mana, Sista Farida fa Ummi." "To sai me idan ba ki je ɗin ba? Idan kin je ma me za ki yi mata, iyakaci ki je ku yi ta surutu. Tunda Allah ya sa an sauka lafiya ba shi kenan ba, abin da dama ake buƙata kenan." Ta sake sakin kuka ta ce, "Ummi ki yi masa magana don Allah, idan ba haka ba ba za ni ba." Kama haɓa Ummin ta yi kamar Fadilan na gabanta ta ce, "Lallai, ban san har yau ƙuruciya na damun ki ba Fadila, to ba da ni ba wannan shiriritar. Ba na son sakarci, ki mai da hankalinki Fadila, kada na soma jin wani abu, kuna ji na ko?" A sanyaye ta gyaɗa kai, ta sani Ummin ba za ta so a ce ba ta je ba, amma ba za ta taɓa ba ta goyon baya ba. Halin Umminsu ne a gidan aure mace mai tsananin biyayya ga Abbansu, ko layi ya ja ya ce kada ta tsallaka to insha Allahu ba za ta tsallake ɗin ba. Haka nan kaf yaran babu wanda za ta bari ya tsallaka, hakan ne ya sa har yau har gobe har ma jibi, in ji shi Abban nasu yake alfahari da kuma ji da ita. Ta saki ajiyar zuciya bayan ta kashe wayar tana jan majina, haɗi da son maida kukanta. Alwala ta ɗaura ta yi sallar magariba ta zauna kan sallayar, tana jiran a kira isha'i. Haka nan Fadila take tana da kwaɗayin wannan garaɓasar da ake samu ga duk wanda ya idar da sallah bai kuma tashi daga gurin ba. Jira ne bai fi na awa 1.5 ba aka tada isha'i. Ta gabatar da ita duka har da shafa'i da wuturi, sannan ta sake zama ta karanta Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim, don kanta ta gaji da zaman ta ninke abin sallar ta maida shi muhallinsa, ta baro ɗakin da hijabinta a jiki, don ɗumin cikin hijabin ya yi mata daɗi. Katun ta maida tana kallo kan tashar MBC 3, lokaci-lokaci tana sakin ajiyar zuciya, saboda kukan da ta yi. Sannu a hankali ta soma jiyo ƙamshinsa. Ta ɗaga fararen idanuwanta ta maida su bakin ƙofar shigowa falon. Cikin natsuwa da sallama ya shigo yana sanye da jaket black blue sun haska farar fatarsa, sun yi amsarsa matuƙa da gaske. Adorable structure ɗinsa ta fito sosai. Sassanyen kyawunsa ɗin nan ya bayyana cikin kamulalliyar tafiyarsa. Ya ƙaraso falon hannayensa sarƙe a ƙirjinsa. Can ƙasan maƙoshinta ta amsa sallamar. Ya samu hannu ɗaya daga cikin kujerun ya zauna, ba tare da ya dube ta ba. Da fuskarsa ya ce, "Ki fito na miƙa ki ki ga Baby." Tamkar ta yi banza da shi ko ta ce ta fasa, sai ta ga idan ma ta yi hakan ai kanta ta yi mawa, ba wani ba, don shi kam ba shi da asara. Ta miƙe kamar marar lakka ta shige bedroom ɗinta, tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Sai an ma gama ƙona wa mutum rai sannan za a wani tasa shi a gaba a kai shi kamar wani ɗan ƙanƙanin yaro. "Idan ba ki zuwa ba sai ki zauna ba, ke ya shafa," ya faɗa a tsawace. Baki ta rufe da sauri ta ƙarasa shigewa bedroom ɗin, Don ba ta yi tsammanin ya ji ba. Lallai shi kuwa wane irin kaifin ji gare shi, take mamaki cikin zuciyarta. Fauda kawai ta shafa a fuskarta, ta shafa wa kyakkyawan leɓenta lip gloss. Atamfa ta zaro cikin kayan nata, ɗinkin doguwar riga ne mai umbrella, ta buɗe sosai an yi mata dogon hannu, simple style ne. Ta ware ɗan madaidaicin mayafinta ta yafa shi har saman kanta, kamar yacce ta saba yafanta, sannan ta fesa turare ta fito. Yana tsaye a wajen motar yana amsar calling, yayin da Salima ke tsaye kusa da shi, hannunta harɗe a ƙirjinta, ta yi kicin-kicin da fuska. Sallama Fadila ta yi mata sai ta ga ta ɗauke kai, don haka sai ta ja tunga ita ma ta yi banza da ita. Ya gama amsa kiran ya kashe wayar hannunsa na kan madubin motar. Salima ta kalle shi ta ce, "Please dear." Kai ya gyaɗa yana cewa kar ki damu. Ya buɗe gidan gaba kusa da kujerar mai tuƙi ya zauna, ta buɗe baya ita ma ta shige. Nasiru ya gaida ta cikin girmamawa, a mutunce ta amsa, sannan ya tada motar suka fice. Tafiya ce kamar ta kurame, sai ka rantse ba ta cikin motar sai shi da Nasirun ne ke hira jefi-jefi, galibi ma bai wuce zancen kasuwa. Idanuwanta na kan titi yayin da zuciyarta ta lula duniyar tunani. A bakin gate suka dakata, bayan mai gadin ya ɗage musu gate. Aliyu ya sa Nasiru ya yi masa magana ya rufe. Ba shigowa za su yi ba. Fadila ta taɓe baki cikin ranta tana gulmar Aliyun. Nasiru ya gyara fakin ɗin sannan ya fice daga cikin motar. Fadila ta sa hannunta a kan madubi za ta fice. "Minti 20 na ba ki." Haka ya faɗa cikin muryarsa. Ba abin da ta ce da shi, ta yi ficewarta. Ko ba ka gaya min ba ai na sani uban masu tsari da ƙa'ida na duniya, ta yi zancen cikin zuciyarta. Da yake 8 na dare ma ta ɗan gota gidan ya samu sararawa daga cincirindon 'yan barka, mutum huɗu ta tarar. Amina da Mariya ƙannen Mubarak ne sai maƙociyarta guda ɗaya, sai kuma wata dattijuwa Inna Jummai wacce mahaifiyar Mubarak ta kawo mata saboda kula da mai jegon da kuma jaririyar. Lokacin da ta shiga ma tana kicin tana kwashe tuwon da ta yi wa Faridan. Fadila na ta ƙyalƙyala dariya ganin Inna Jummai na ta loda tuwon a filas. Tana ce mata Inna zan so na ga damɓarwar ku kam da Farida, don ba abincin da ta ƙi jini irin tuwo. Dama dai ni kika baiwa. Inna da yake mace ce mai kirki da saurin sabo da jama'a ta ce, ai duk ƙinta kuwa da tuwo yanzu ya zama abokinta, dole ta ci shi tun da jego ya zo. Ta yi sallama ta shiga falon Faridan dukkaninsu suka amsa mata cikin fara'a, suna dariyar hirar Fadilan da Inna Jummai. Farida kam ture kayan jarirai da ke gefenta take tana cewa, "Sista taho nan." Ɗayan hannun nata kuma kwaf ne cike da tea tana sha, sai haɗa gumi take. Inna kuma ta ƙi ma a kunna fanka bare AC, saboda wai jego Faridan za ta yi irin na da. Fadilan ta ƙaraso tana cewa Sista Farida mai tsokana da yawon gidan ƙawaye, yau ga ta da bebi. Dariya ta ba su dukkaninsu har da Faridan. Idanu Fadila ta baza tana neman bebi ta ce, "Ni fa ba ku na zo gani ba, wallahi. Ina 'yata ku ba ni ita na ji ɗuminta." Yarinyar na hannun maƙociyarta ta nannaɗe cikin farin shawul mai taushi. Ta miƙe tana miƙa wa Fadila ita haɗi da yi musu sallama. Ta ajiye wa Faridan 'yan dubu-dubu kuɗin barka, ta yi mata godiya ita kuma ta fice. Ta kammala shanye tea ɗin tas ta dire kwaf ɗin, tana kallon Fadila ta ce, "Sista da fa har na yi fushi ke ce ta farko da kika fara sanin haihuwar nan baya ga Abbanta, amma sai yanzu za ki zo mana. Tun ɗazu Baby ke son ganin mominta ba ta zo ba, sai da aka riga ta gane mata ita. Lallai yarinyar nan, kukan daɗi fa kike yi, da yaya yanzun ma ya bar ni, tare ma fa muke." Cikin zolaya wacce attitude ɗin Farida ne tun usuli ta ce, "Wow, ki ce har an fara ɓoyenki, lallai soyayya ruwan zuma." Fadila ta harare ta ta ce, "Wallahi ba don kin min abin kai ba, kin ba ni baby mai kama da ni ba da sai na bubbuge bakinki." Su Amina suka ƙyalƙyale da dariya, sannan suka miƙe suka ce bari dai mu ba ku guri kada a buge mana anty a gabanmu. Dariyar suka ba wa Fadila, su kuma suka fice kicin gun Inna Jummai. Fadila ta sake zuba wa yarinyar ido, tubarkalla masha Allah, ƙatotuwa da ita, lallai kam wannan photocopy ɗinsu ce. Ta kalli Farida ta ce, "Sista sannu." Farida ta yada kai gefe tana tuno wuyar da ta sha. Ke dai bari sista an sha gwagwarmaya, ni kam dan ba ƙara. Fadila ta sake rungume yarinyar a ƙirjinta tana sake jin ƙaunarta na shigarta, ba ta ƙi a ce tata ba ce. Ta saki dariya ta ce, "Yanzu fa aka fara Farida, me aka yi da maza?
Daga ihu ɗaya sai kuma murya ta dashe, ta ƙarashe da sigar tsokana. Yau dai ta maida raddin tarin tsokana irin na Farida da take yi mata.